Wallahi malam, aka zo aka yi tsarin karatu sai ya dace da lokacinsu. Idan manoma ne, ba su da lokacin karatu da safe sai bayan la'asar, gwamnati sai ta turo lokacin ne su ake ganin ana da haƙƙin a karantar da su. Ka in ma ba su da lokacin karatun gaba ɗaya da rana, sai da daddare. Da daddare gwamnati take turowa, shine lokacin karatun da malamai za ta karantar da su, dan dai suna da haƙƙin kar a bar su da jahilci, sai sun yi karatun. To da haka sun siya mai ta can. To ga inda suke ganin amfanin subsidin da aka cire ta nan. Mu kuma wasu matsiyata a nan, da ana maganin cewa ana minority ne ke cinye subsidin, ashe mu ne minority, ko ba mu ba ne? Yanzu dan Allah, da aka cire yanzu, masifar yanzu ta taba kowa ko ba ta taba ba? To an ce da wasu ne ke cire ke cinyewa yanzu ba, ai da an ba su sun ci gaba da ci. Daga ran da aka ce an cire makalanzar subsidy, daga ranan ya fi ƙarfin talaka ya daina amfani da shi. Da an bar shi, a bar shi subsidin ya zama yana da sauƙin da talaka yana iya amfani da shi. Saboda haka talaka ya kamata ya gane a Najeriya ba ko da yaushe kawai kowane wawa zai zo ba da sunan gwamnati yana maka bayani wai abu kaza ana zalunci. Shi ma ƙarya yake, azzalumin ne, jiran kawai yake yi ya samu dama. Wataƙila sai kaga yadda wa'yancan su a wannan shine fa abin da ke tafiya ba irin wannan. Saboda haka Allah subhanahu wata, amma wallahi malam, mutane na shan wahala. Wallahi malam, mutane suna shan wahala. Wallahi ana shan wahala. Ai abin da ke faruwa, ni da nake zaune a society na Tudun Wada irin wannan, kana zaune cikin talakawa gaba da baya. Inda malam Abu yana nan zai faɗa maka, wallahi wasu in suka zo da matsalar daga ta da gaske ne, ba yadda za ka yi, wallahi sai na ci bashi don in warware matsalarsu. Yanzu akwai malamar da malamar islamiyya ce, za ta yi aure, mijinta aka je asibiti aka gwada, nan asibitin Dutse. Kuma ina faɗa ne ɗaza a wajen karatu, na ce na faɗa ne don a daina muku ƙaryar cewa wai asibitin gwamnati wai akwai ƙwararrun likitoci. Billahi lazi ƙarya ne. Ni asibitin Dutse na taɓa faɗa cewa na ɗauki matata da kaina na kai ta, da tsautsayi a ranar da ta musu, amma ɗan da ke ciki wallahi saboda wahalar da ya sha, kafin in dawo nan amurullahi sai turo ɗan aka ya mutu a asibitin wannan asibitin Dutse. To da aka zo za a yi aure, sai aka je aka gwada genotype ɗin, sai aka ga cewa result ɗin ya ba da AAA. Kaga me dama amfanin gwajin? Idan akwai matsala a kauce. Wala malam, sai da aka zo aka yi aure, sai aka haifi yarinya. Ina ganin na ɗaya ba matsala, na biyu ciwo yau, gobe ciwo, jibi ciwo. Sai aka ce bari a sake koma a sake gwada nafsu asibitin dai. Da aka sake koma aka je aka gwada, sai gashi mijin AS, matar AS, sun haifi sikila. Kuma gashi ba su da ƙarfi, malama ce ma islamiyya take karantarwa. To shekaran jiya ina zaune, sai gashi ta zo min gida, ga rashin lafiyar yar ta taso. Wallahi ban ma san cewa mijin yana zaune ba, shi kuma ya samu karya, ya karya, yanzu haka yana kwanci. Eh, to irin wannan in an zo maka da matsala, ya zaka yi? Shi yasa da gwamnati ta san irin bala'in da muke tarewa na rigingimu, wannan yana da rigima da mamarsa ko matarsa ko waye ko waye ya zo, wallahi da kuɗi za su dinga warewa musamman suna aikowa don mu dinga kashe rigimar jama'a. Ka gani daga can gwamnatin tarayya, eh, dan iska, dan siyasa mara mutunci ma aka yi kashe mu raba da shi, wanda ba kowa ke amfana da kuɗin ba, ballantana mu da mutane ke amfana da kuɗin. Tunda ai yadda ake zuwa gidajenmu ba a zuwa gidajensu. Wani ya ɗare kujerar ya gaba, in kuka sake ganin shi to zaɓi ya dawo ne. In ba haka ba, ba za ka sake ganin shi ba wallahi. Saboda haka wallahi mutane suna, ni kiran da nake asali in ba dan da karatu ya zo kan wannan matsalar ba, bana magana kan wannan abu. Saboda mu yanzu sai dai mu jira nan zuwa shekara 4, in Allah ya sake kawo mu lokacin, to kuma aji maganar da za mu yi. Amma asali a'a, ai mu bai waje ba gare mu mi magana ba, saboda duk abin da ya kamata ka faɗa wa mutane kafin a zo nan ka faɗa.
Kuma mun riga mun sauke haƙƙin da ke kanmu. Eh, yanzu an bar kawai 'yan jari hujja man nan, an ba su dama su siyo yadda suka ga dama, su siyar yadda suka game suka ga dama. To ta ina ne waɗannan matsiyatan masu kuɗin da mafi yawan wani ma ya yadda da jinin mutane zai yi kuɗi, shine kake tunanin wai ya samu hanyar da zai tausaya maka? Wala ba maganan tausayi. Eh, amma Allah ta musu haraji. To yanzu da kai muka je nan Nijar, ɗan katsari shekara 40 ko shekara 30 ba ita bace yanzu. Wala ba ita bace a ƙware. Yawa, wallahi Nijar yanzu ko wadatar abinci tafi Najeriya. Kai ka sani ai muna shiga da kai nan ɗan katsari da muka je Nijar, banda wuta, gari ne fa babba fa, amma wallahi haka gwamnati ta sa aka kawo wani irin katon inji wanda yake ba duk garin wuta da rana, saboda ya haɗa da ranar kasuwa da rana kaza da rana kaza. Wannan ya ba da damar duk wani wanda yake da wata sana'a ya yi wanda take da alaƙa da wuta a wa'annan ranakun, a lokacin da wutar garin bata zama standard ta tsaya ba. A duk Najeriya ina ne za a ma wannan? Wai gwamnati ta kawo katon janareto wai saboda mutanen wani gari. Kullum ƙara rashin imani suke yi. Eh, ka gani, ƙara rashin tausayi ake so. Mu muna kira zuwa ga malamai, wannan abin da ake gani na halin da ake ƙara shiga ciki, magana ake cewa ana so za a magance ta'addanci. Ta ina ne za a yi maganin ta'addanci bayan kullum ƙofar ta'addancin buɗe ta ake? Sau nawa muka sha faɗa maka ce in ana so a magance ta'addanci, hanya guda biyu ce daga ciki. Ka je ka karanta duk wani abu da yake da alaƙa da ta'addanci a kowace ƙasa. Daga cikin abin da ke ƙarfafan ta'addanci shine lokacin da abin da mutane za su ci a ƙasa, hanyar abincin in ta zama akwai wahala, wallahi ƙarfafa ta'addanci yake. Don wannan ne ke sawa duk inda ka samu mutane in tsirarru akan kuɗin da bai taka kara kara, in ka ba su sai ka saka su cikin harkar ta'addanci. Saboda haka wajibi ne ga gwamnati ta yi abu guda biyu. Abu na farko, mun faɗa mun ci Allah kaɗai ke iya ciyar da mutum, amma haƙƙin gwamnati shine ya za ta yi tsarin da hanyar da mutane gari ya waye, kai sana'a kaza kake, kai sana'a kaza kake, kai sana'a kaza kake, to hanyar da za ka bi ka je ka samu abinci, hanyar ya zama tana da sauƙi. Ko ƙaramar sana'a kake, ya zama to kana da hanyar da za ka samu abin da za ka rayu ba tare da takura ba. Wannan shine abu na farko. Sana abu na biyu, a samar wa da mutane aminci a hanyoyin da suke bi da gidajensu. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya haɗa abubuwan nan guda biyu, ya ce wa Qurayshawa: "Falyabudu rabb hadhal baiti allazi at'amahum min ju'in." To mu ga bala'in yunwa yanzu ana fama da ita. Buhun shinkafa yanzu yar gidan nawa ne yanzu? 30 da nawa yanzu. Yayin da buhun shinkafa 'yar gida ya kai 30,000 da wani abu zuwa 40,000, da wace jiha da wace jiha ce suka yadda su iya biyan albashi karanci naira 30,000? Eh, ku je ku bincika ku gani. Sannan maganan karatu dama shi wannan yanzu a Najeriya an dawo, in kai dan talaka ne, in Allah ya taimake ka kafin a shigo wannan yanayin kaya karatu shikenan. In baka yi ba to sai fa yadda hali yanzu. In ma ka je kayo karatun, maganan aikin yi, shi yasa ina ba matasa shawara yanzu. Wallahi duk wanda zai shiga jami'a ya karatu ko ya karanta wani course, ka karanta karatun da yake sana'a za ka yi ba aiki ba, wallahi. Amma wallahi in dai ka tafi ka bar ka je kai karatun da aiki za ka yi ba, wallahi ko ka fito babu aiki. Ina aikin yake? Eh, babu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Amma wallahi ana cikin wahala. Yawwa, mutane suna ji a jikinsu ƙwarin gasken gaske. Wallahi malam, mu da muke cikin mutane mun san wannan. Allah ya sa mu dace.